A cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar a ranar Alhamis, ya ce babu wani shirin da gwamnatin tarayya ke da shi na gabatar da wani ƙuduri mai suna Project True Federation ga Majalisar Dokoki ta ƙasa da nufin dakatar da shari'ar Musulunci a Arewa da ma sauya sunan Najeriya. Ya ce masu yaɗa wannan jita-jita na neman haifar da rarrabuwar kawuna ne da rikicin siyasa a ƙasar. Sanarwar ta bayyana cewa sauya kundin tsarin mulkin ƙasa ba abu ne da shugaban ƙasa ko majalisa za su yi yadda suka ga dama ba. Ta ce doka ta tanadi cewa duk wani gyara ga kundin tsarin mulki sai ya samu rinjayen kashi 2 bisa 3 na 'yan majalisun tarayya tare da amincewar aƙalla majalisun dokoki na jihohi 24 kafin ya tabbata. Gwamnatin ta jaddada cewa shugaban ƙasa na mayar da hankali ne wajen aiwatar da sauye-sauyen tattalin arziki da inganta rayuwar 'yan Najeriya. Haka kuma ta buƙaci jama'a da su yi hattara da masu yaɗa rahotannin ƙarya da masu neman tada zaune tsaye ke yaɗawa yayin da ƙasar ke tunkarar zaɓen 2027. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.